Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na shidda. Alhamdulillah, inda ina da rufin asiri zan iya yi na akan rayuwar ƙannena. Ba mayar da kyauta ko kyautatawar ka ne ba, ba raina maka ne ba. Asali ma na ji daɗin irin kulawar da kuka bata baki ɗaya. Sai dai ka sani, hidimar tsakaninku na soyayyar ku daban, wanda ko shi da za ta ji magana na ba za ta amshi kuɗin saurayinta ba har sai ya zama miji a gare ta. Sai dai zamani ya zo mana da abubuwa daban-daban. A yanzu ɗan saurayi na yi wa budurwarsa hidima ba wani abin ba ne ba, asali ma shi ke ƙara aminci a tsakaninsu. Sai dai ba zai kai har fannin lafiyarta ko cimar da za ta ci ba. Ka yi haƙuri ka amshi wannan, a je a ciki dukkan abin da ya dace a ciki. Murmushi sojan nan yayi da jin daɗin abin a ganinsa an wulaƙanta likitan da ya bi ya kanene masa waje tun ɗazu ya ce, a'a yayanmu, ai kawai kamar da kuɗaɗenka, shi ma ba shi zai biya ba, wanda ya dake ta shi zai biya komai, dan shi ne da laifi, shi ya fara shiga huruminta har ta mare shi. Ita dai idanuwanta ta limshe tana jin haushin uban da ya faɗa wa mala'ikan nan cewa tana asibiti. Lalle ta fara yarda cewa an saka mata ido a garin nan. Idanuwanta ta kuma buɗewa ta kalle shi, bakinta ta taɓe a ranta ta ayyana, anya ko yana sallah? Yo sam ba a nuri a tattare da fuskarsa sai duhu da warin baki. Jan haka yasa shi ma likitan sauke ajiyar zuciya, domin shi dai ba zai karɓi kuɗin nan a gabanta ba. Haba, shi da yake so ya yi mata wanka da kuɗi ta yanda sai shi. Shi ma sojan murmushin da yake yana ayyana, ina zan yarda ka yi bajinta ka biya bayan na zo ne na rufe baki ɗaya bakin 'yan gidansu da shagon. Ai zan saki bakin aljihuna na wanke su da 'ya'yan banki ta yanda za su miƙo min 'yar ko da ba fatiha. Na je na ƙara buɗe rigar nan nata na kalli na cikin rigar nan da ke harare na da kyau. Salama ɗaya biye musu bayan ya yi wa sauran likitocin da kuma masu tsaron ƙofar audience ɗin alkhairi, wanda suka ji daɗi sosai har ma suka shiga bayanin ko shi waye, cewar 'yan uwan sarki ne fa. Kowa kuma ya san waye sarkin, wanda idan ka samu kaɗaicewa da shi ka warke da izinin Allah. Suna zuwa gida tun a hanya yayi waya cewar a kawo masu buga adadin da ya san za su ƙoshi kafin ya ƙarasa shiga da motar. Talabe ta yi a jikinsa har suka ƙarasa shiga cikin falon su, sai ƙara kwantowa take tana raki tana rigima. Shi kuwa sai sanne yake mata tamkar ya fashe da kuka. Suna shiga hankalin 'yan uwanta da ke zaune ga abinci da yawa sun kasa ci sakamakon jin shiru yayin su uku ba su dawo ba. Wato Ɗayyabu, Najiba da Zara'u. Nana Najiba langwaɓe tana ƙara sakin kukan taɓara ya saka su tashi a firgice suna rigirgen ƙarasowa wajen su. Hankalinsu tashe suke tambayar me ya same ta, shin ko accident ta yi? Ita kuwa sai ƙara lafiya take a saman kujera. Baba ta ƙi amsawa. Abincin da aka kawo ya kalla, bakinsa ya taɓe ya tambayi Ummu kamar haka, kamar haka, ke Ummu, wa ya kawo abincin nan? Sai da ta taɓe bakinta ita ma ta ce, mai gidan ce ta kawo. Bai ce komai ba sai ya zama da ya shiga ɓallo maganin Najiba. Ya amshi ruwan da Bilkisu ta ɗauko ya ɓalle ya miƙa mata. Fuskar ta yi wa takwab-takwab, hakan ya saka shi faɗin, Naji, kin ga ki amshi maganin nan. Wallahi idan ko ba haka ba zan ɗura miki shi, ƙatuwar banza. Kina yin amai kuma zan ƙara miki wani. Rauda ta ce, ya wai meye ne ya same ta? Ko ciwon cikin ne? Naga kuma ai ba ƙarshen wata ba ne. Yayansu ya ce a wajen basket ne aka dake ta ta suma. Ido duk suka zaro kafin ƙaramin su mai shekara 7 ya bushe da dariya. Ya ce, yaya, an rama min dungure min kan na tai a school. Hararsa ta ce, Najib, zan wanka maka mari. Da tausayi Kulsumu ta zauna gefenta tana dafa gefen wuyanta ta ce, wani ɗan iskan ne ya dakar min ke bayan ba a dukan min ƙanwata? Dan gwabewa ta yi a jikinta ta saki shekar kuka ta ce, baƙo ne kuma wallahi na da ku baki ji yanda har yanzu nake juwa ba. Ya kashe min ƙwayayen haihuwa. Kari ta kai hannunta ta buge mata baki ta ce, shegiyar banza mai mugun fata. Idan ya kashe miki ƙwayayen haihuwa ni ba sai na riƙe mar maƙogwaro ba. Yayansu da ya shigo da manyan ledojin buga ne ajiye inda yaran suka fara tsalle. Su fa a dashe dandu idan manyan suka yi fushi haka ake ko da yaushe za su ringa cin daɗi ne. Duk da na gidansu ma mai daɗin ne, amma kun san irin gashin nan na waje mai tonka akwai motsa kunne. Aminiya ƙawar arziki, maman jariri na ga kaza. Duban su ya kai wajen maganin ganin bata sha ba, ya saka shi yin wajen da sauri da niyyar ɗauka ya ɗora mata. Sai dai bai kai ga ƙarasawa ba, Zarawa ta shigo da gudu tana kuka sama sama tamkar ranta zai fita. Najiba da ke langwabewa tana kamar ba za ta iya tafiya ba ma tana raki, ita ta fara zabura ta wajen ta hankali tashi. Baki ɗaya suka zagaye ta suna tambayar ta meye ita da wa, waye ya mutu, me aka yi take kuka. Cikin wani irin kuka tamkar za ta tsike ta buɗe bakinta ta ce, wai wai an fasa aure na.
Ta ƙarashe tana mai kife kanta a ƙirjin Najibar da ta fara ƙarasowa, sannan ta fi kusanci da ita a durƙushen da take. Shin A hankali Najiba ke shafa lallausar gashin yayar nata da ɗan kwalinta ya faɗi sakamakon kukan da take sheƙawa. Duk a firgice suke, amma sun rasa wace irin tambaya za su yi mata. Hannunsa ya saka ya janye ta daga cikin Najiba, ya ja ta saman kujera ya zaunar da ita, sannan ya shiga sintiri. Baki ɗaya suka koma suka zazzauna. Ya budurwar cikinsu mai shekaru 12 ta ce, "Shi kenan yanzu an koɗin shadda da las ɗin da komai ɗin da aka mana an fasa auren?" Hararta Bilkisu ta yi, hakan yasa ta yi shiru ta rufe tagumi cike da zillumin an fasa aure, shi kenan ba za su yi sabga a gidansu ba. Hannayensa da yake haɗewa yana ƙara buɗewa, ya kuma haɗewa ya ce, "Wani irin ya fasa auren ki? Wani abu kika masa?" Tana kukan da ta ce, "A'a, ɗazu ne da ya zo yake tambaya na wai me ya kai mu gidan sarki ne, sai na ce masa ziyara, shine ya ce min Zara'u ƙarya kike yi, ashe abin da momi ke faɗa min gaskiya ne, ku dangin jaraba ne, ba ku da aiki sai masifa da faɗa. A gaskiya Zara'u ba zan iya auren macen da ta kai ƙarar ubanta aka bashi laya ba, kuma a gaban mutane ƙanwarki ta mari matar ubanku, maimakon ku hora ta sai kuka tare mata faɗa. To gaskiya wacce kika shaƙar nan aminar momi ce ƙud da ƙud, da ita aka kawo kayanki, ita ta je tana kuka ta zayyane momi komai, ashe ku dai dangin jaraba ne." Ummul Khair ta zabura ta miƙe ta riƙe ƙugunta ta ce, "Mu ne dangin jarabar?" Ɗaya ya harare ta, hakan yasa ta koma ta zauna tana gunguni. Zarawa cikin sanyin da ta ce, "Ni ma na ce da shi ya yi haƙuri. Abin da ya kai mu gidan sarki sirrin cikin gidanmu ne, kuma faɗan nan da aka yi suna da yawa fa suka rufa wa Najiba ita kaɗai. Ta yaya yake so na ƙyale ina kallo a dakar min ƙanwata? Shine sai ta fashe da kuka. Tana ƙara ɗora kanta a ƙirjin Najiba, wacce duk ta manta ciwon ta, jikinta sai rawa yake, don wallahi a duniya sun rayu da rayuwar jin ciwon ɗan uwansu a cikin jinin jikinsu. Ana faɗin maganar don ƴan ubanci a duniya ko, to su ba su san da wannan kalmar ba. Suna faɗa tsakaninsu fa, amma idan kana son ka ga haɗin kai da tsantsar soyayya, wani abu ya samu ɗayansu. Ɗaya da hankalinsa ya ƙara ƙololuwar tashi ya ce, "Shi ne me?" Ɗagowa ce tana kallon sa ta ce, "Shi ne ya ƙara kiran mu da jarababu, har ma yake kirarin ko abba na zai ba shi haƙuri ba zai haƙura ya iya zaɓawa ‘'ya'yansa uwa irina ba, dan sam ban samu tarbiyya ba bare na tarbiyyantar da yaransa. Ni ma raina ya ɓaci, shine ƙara tsare ta da ido ya ce, "Shine mai Zara?" Ta sadda kanta ƙasa ta ce, "Shine ni ma na ce masa mu ai duk da sauƙi, shi da yake shege wanda uwarsa ta haifa ba aure, bayan sa ma ta haifi uku, ƙannensa baki ɗaya su ba a zage su ba ma, sai mu ne zai saka gaba yana ta zagi." Idanuwan sai baki ɗaya ya rurrubo lokaci ɗaya, ya tafa hannayen sai ce, "Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Da wani ƙarfi ƙarfi Ummul Khair ta ce, "Kin mun daidai, ai wallahi da kika kai ƙarshe baki faɗa min ke ko me kika ce masa ba akan irin zagin mu da ya saka ki a gaba yana yi, ba da sai na ɗauke ki da mari ba wallahi. Na ma san bai min ba, mutum ne mai shegen taurin hannu. Idan zai miki kyauta sai kaf danginsa sun sani." Namijin da ke buga game kuma yana kallon sa a wayar yayansa wato Najib ya ce, "La la la la, ba ya hana ƙarami ya ce zai daki babba ba." Yayansa kam da ke sallallami duban ta ya ransa ɓace ya ce, "Sau nawa zan muku magana kan ko da ranku ya ɓaci ku rinka tauna magana kafin ku faɗe ta? Yaya zaki masa gori Zara dan ya zage ki? Ke baki da baki rama zagin da ya miki ko ma wani kala ne, amma ban da irin wannan gorin. Shin shi ya saka mahaifiyarsa haihuwarsa haka komi? Ko ke kina tunanin an maki albishir ɗan cewar za ki gama da duniya lafiya ba tare da wata jarabawar da za ki rinka jin kunyar kanki ta same ki ba? Ina ganin ke ce mai hankalin cikin su, amma sai ki bani mamaki har haka. Na tabbata da Najiba ce da ake ganin ta ta fi ku rashin haƙuri, ba za ta yi haka ba, sai dai ta cire masa bakinsa don gobe kar ya kuma." Sanyi ya ganin duk sun zuba masa ido, shi ko yana faɗa sama sama. Ya sai ɗago ya shiga nuna su ɗaya bayan ɗaya ce, "Ku yi ƙoƙarin ganin kun rufe naku sirrin. Ku sani ba na son ku kasance masu izgili da kuma son ɗaga fitina a duniya, domin kuna da babban tabo, kuna tare da babban taban da mai taban kansa bai san na san yana da taban ba. Ba na son abin da zai taɓa min nasabar ku, ba na son a fara da haka akan ku cewa ana fasa auren ku, ba na so abin yayi nisa." Wata iska mai zafi ya furzar yana kallon ta ya ce, "To in ba rashin hankali irin na ɗan fara a wajen uwa ba, me ya kai ki buɗe baki ki wannan shirma?" Ita dai kukanta ne ya tsaya a lokacin da yake bayanin su ma suna da sirri. Tabo? Wannan kalmar sau uku kenan tana jin ta daga bakinsa. Idan ta tsare shi sai ya nuna sam shi ba wani abu yake nufi ba, yana nufin dai ita mace ce, ya dace ta kasance mai taka tsantsan. Baki Najima ta taɓe tana haɗe mata gashinta, ta riga ta shaƙa, ta shaƙa iya wuya. Hakan yasa ta kasa kiɗa ko da tofa uffan ne, sai irin yadda take ayyana yadda za ta yi da shi.
Umma Kulsum ta ja tsaki ta ce, shine kike kuka? Kike kuka dan namiji ya ce ya fasa auren ki? Da me kuke jira ku a duniyar mu? Ko da mun yi auren za a sako mu ne ba tare da an waiwaye mu ba. Idan mun fito da ciki ba za idan mun fito da ciki za a irga mana ranakun haihuwar mu. Muna haihuwa za a ɗauki ɗan a kai shi nesa da mu. Me kuke jira? Me kuke tunani a rayuwar mu? Yanda ya yi wa 'ya'yan wasu, yanda ya rinƙa wulaƙanta 'ya'yan mutane yana saki akan dalilinsa na son zuciya, dole sai mu ma.
Dole sai mu ma an riƙa sako mu ana laya masa zawarawa. Dole sai mun cika masa gidan nan mun tsufa tare mun mata tare. Wani gigitaccen marin da ya sauka akan fuskarta wanda ya tsorata 'yan uwanta, ya saka su zabara suna kallon wanda ya yi marin a firgice, ya saka ta dantse harshenta har jini ya fito na wahala. Kafin su yi wani abu ya warci igiyar cajin da ke ajiye ya shiga laftar duk wanda hannunsa ya kai. Kun san Balarabe idan ya tashi dukan yaro yakan yi masa duka kamar zai kashe sa ne. Mahaifinsa baya duka a banza, amma duk ran da hannunsa ya ɗaga sai ya daka. Da wani irin tsinannen gudu da ya warci ƙananan biyu ya faɗa ɗakin Najiba wacce ta rigayi kowa guduwa. Yana shigowa suka dantse ƙofar wanda hakan ya saka uban nasu dukan ƙofar ransa ɓace yana jijjigawa. Ransa a matuƙar ɓace ce, buɗe min mara kunyar banza mara kunyar wofi. Buɗe min ki faɗa min maganar banza a gabana. Ummu, ni ne zaki yi wa fatan na muku aure a sako ku? Kenan ni jarabawar sake-saken mata ba za ta iya samu na ba ko? Zara'u shine kika zagar masa uwa kika ce masa shege ko? Da yabi shine ka saka su gaba suna munanan kalamai a kaina ba za ka taka masu ba? Kari shine kina ji ta zagar maki uba baki mare ta ba? Najiba me ya haɗa ki faɗa da ɗan gidan Dr. Bashir? Hannunsa ya saka ya ƙara dukan ƙofar Najiba wacce ita ta kusa da shi kafin ya zame ya zauna a jikin ƙofar yana sauke ajiyar zuciya. Dawowarsa kenan ya tarar da wanda ke neman auren Zahara da mahaifiyarsa da ƙawayenta biya ƙofa suna jiransa. Mai gadi ya hana su shigowa sai kumfar baki suke wai sai ta faɗa musu a inda ta ga ta yi shego. Dama tun a hanya inda ya tsaya siyan furt ya tsinci maganar faɗan Najiba har mata su ma. Daga can ya nufi asibiti aka shaida masa yayanta ya ɗauko ta an sake su. Shi ne ya shige tarar da Ummu na faɗan irin waɗannan maganganun. Wai ko da sun yi aure za a sako su ne da ciki ko daga sun haihu a sake su. Idanuwansa ne ya limshe ya yi shiru yana tunanin rayuwa. A jiya ya so ƙwarai ya saki Mardiya, sai dai ganin yanzu 'ya'yan nasa kansu sun fara faɗa masa magana akan aure sakinsa ya saka shi ƙyale ta domin ba a taɓa masa 'ya'ya a wanye lafiya. Idanuwansa ya kuma limshewa yana tunanin inda zai bi ya yi wa tufkar hanci. Ya zama wajibi ya katse hanzarinta, ya zama wajibi ya yi wa tufkar nan hanci. Idan kuwa ba haka ba, lalle wata rana 'ya'yan nasa za su yi abin da za su zubar da hawayen jini, za su ja sirrin da yake binnewa ya fito fili, za su saka baki ɗaya su tattara su bar ƙasar a lokacin da suka zama abin ƙyamata sannan abin gori a cikin ƙasar nan. A hankali ya ce ku fito, duk sun ji shi amma ba wanda ya yi yunƙurin fitowa. Ajiyar zuciya kuma saukewa ya ce ku fito, ba zan daki kowa ba. Zara'u ta fashe da kuka ta ce Abi dan Allah ka yi haƙuri. Muryar sai ya ɗan ɗaga ya ce magana nake so mu yi, ku fito na faɗa muku ba zan daki kowa ba ko? Shiru suka kuma yi wanda hakan ya saka shi sadda kansa yana jin zuciyarsa babu daɗi. San baya jin daɗi a ƙasan zuciyarsa. Ƙarar buɗe ƙofar da yake jingine ya saka shi saurin ɗagowa har ma ya miƙe tsaye ya juyo yana son ganin wanda ya iya fitowa. A hankali ta fito tana matsowa kusa da shi hankalinta akan fuskarsa. Shi ma idanuwansa ya sauke a nata fuskar. Lokaci ɗaya ya ji wata irin ƙauna irin ta ɗa da uba na mamaye zuciyarsa. A hankali ta ɗaga kanta tana kallon fuskar nasa. Idanuwanta da ta gama sanin suna da effect akan mahaifin nata ko da ya tashi duka suna saka shi dakatawa. Ta ƙara masu girma sosai sannan ta yi masu ƙwalƙwal. Nan da nan ƙwalla ta cika su, bakinta take son buɗa amma ta kasa. A hankali ta shiga ƙoƙarin riƙo hannayensa muryar tana rawa. Tana son fitar da lafazi ta kasa. Sannan hannayen nasa ma ta kasa riƙowa dan sai take ganin sun mata nisa sosai. Idanuwansa ya rintse sakamakon jin wani irin tausayinta ya gama halaka ɓacin ran nasa. Tsantsar ƙaunar 'ya'yansa yana matuƙar yin tasiri a rayuwarsa ko don sun kasance mata da yawa wayanda ya ɗauki son duniya ya ɗora masu. A hankali ya kama haɓarta ya ɗan ɗago yana kallon ƙwayar idanuwanta. Muryar sai ya sanyaya ya ce kuka zaki ne? Jin ya sako hannayen.
Jin ya sako hawayenta suka samu damar zubowa tana kallon sa. Sai a lokacin kuma bakinta ya buɗe cikin sanyin murya sosai ta ce kar ka dake mu Abi. Kaga an sumar da ni bayan ba ni da laifi. Kaga ya zazzage ta don kawai an faɗa masa abubuwa. Abi, ina za mu shiga mu ji sanyi ne? Da sauri ya kama hannayenta ya ƙarasa kusan ɗakinta sosai. Muryar sai ya ɗan ɗaga ya ce ku zo gare ni, ku zo kun ji? Jin irin yadda muryarsa ta sanyaya ya saka su duk suke buɗewa sannan suna fitowa. Duk kusa da shi sosai suka zo suka zazzauna, wasu har suna ɗora hannuwansu
Saman jikinsa. Murmushi yana kallon Zara ya ce, "Zara, daga yau kar ki kuma zagin mutum da nasabarsa ko dukiya ko ma menene, kin ji? Na gwammace a ce da ni ga ki can kun da ku da mutum na je na raba da ki irin wannan abin. Kin san me yasa?" Kanta ta girgiza tana kallon sa. Haka ma sauran. Hannayenta ya riƙo ce, "Abin da yasa shi mutum ba a gama halittarsa ba. Baya fasa ganin jarabawar rayuwa har sai ranar da aka saka shi cikin kabarinsa. Eh, lalle yin fari ne ƙaddara. Na biyu ganganci, na uku kuwa da gangan. Amma ko da 'ya'ya 10 ta haifa, na hane ki ki yi mata gorin haka, domin ko ke kin tsufa za ki bar baya, kin ji ko?" Kanta ta ringa gyaɗa masa. Ya maida dubansa wajen Ummu ya murmushi ya ce, "Haba Ummu na, idan ina da mummunan hali ai bana tunanin zaki ƙullace ni haka. Na fi tunanin zaki min addu'a sannan ki fatan kar Allah ya jarabce ni da ku, wato ya ɗora hakan akan ku, don na rantse maki ban san wani hali zan shiga ba. Ki ringa kyakkyawan fata, kin ji?" To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.